الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلواته وسلامه على نبينا محمد سيد الأولين والآخرين، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا إذا نكحتم المؤمنات ثم طلقتموهن من قبل أن تمسوهن فما لكم عليهن من عدة تعتدونها فمتعوهن وسرحوهن سراحا جميلا.
Na'am. Subhanahu wa ta'ala ya ce, ya ayyuhallazina amanu, ya ku wa'inda na yi imani, iza nakahatumul mu'minati, idan kun ka auri mata muminai, summa dallaqtumuhunna, sannan kun ka sake su, min qabli an tamassuhunna, tun ba ku shahe su ba, bi fatahi ta'i, tamassuhunna, wa hasfil alif, babu alif lil jumhuri, wa bi dammiha wa isbatil alif, an tumasuhunna li Hamzata wal Kasa'i. Hamza da Kasa'i shi adda wannan, min qabli an tumasuhunna fi jami'il Qur'ani, wal Kasa'i, su fi jami'il Qur'ani, duk inda irin wannan yake, su da Hamza da Kasa'i haka suka karantawa. Wai idan kun ka auri mata sannan kun ka sake su kahin ku yi jima'i da su, shine an tumasuhunna. To fama lakum alaihinna min iddatin ta'taddunaha, ba ku da a kansu wata idda wadda za ku ƙyarga ga wannan ƙira'a, tahsunaha bil aqra'i wa gairiha, ku ƙididdige ta. Kun san miji na da haƙƙin idda, shi adda haƙƙi. Idan mutum ya san matar shi tana al'ada duk wata, sai rabuwa ta zo tsakaninsu, a wata 2 sai ta ce ta cika idda, sai ce bai yadda ba. Ko kuma a'a, wata biyu biyu ita ta yi, ko da ta yi wata 3 sai ta ce mashi ta cika idda, sai ce bai yadda ba. Shi an manufa Allah can da ya ba da umarni gare mu, ya ba maza umarni wa ahsul idda, ku ku ƙirgi idda, ba wai macen za a bari ba, kai kana da ikon ka ja. Domin idan matarka an ka ɗaura mata aure da wani, an yi bala'i, an yi fitina, kana da ikon ka ja. To a nan mutum ya auri mace, an ɗaura aure, bai shahe ta ba, sai ya sake ta, to babu wata iddar da za su yi, shi kenan magana ta ƙare. Amma a Malikiya ana lura da duhuli. A Malikiya idan dai an kai ta gidan miji sun kwana ɗaki guda, to shi kenan an ba da hukuncin ya shahe ta. Domin duk wanda an ce matar shi ce kuma sun zauna ɗaki guda, kuma gashi ya samu dama a kanta, to ai magana shahuwa da ba amma tsayawa magana tambaya. A Malikiya shi yasa kuka ganin ko ina sai a yi itibari fassara bin duhuli, malam yadkhul biha, malam yadkhul biha, an ƙirgi duhuli shikenan. Yace wa isnadul idda ila rijali lidilala ala anna al idda haqqul azwaji kenan. Ita wa idda haƙƙin maza ne. Shi yasa an ka ce na farko, iza dallaqtumun nisaa fadalliquhunna li iddatihinna, kuma an ka ce wa ahsul idda, kuma shari'a ta ce su tsaya gaban ku su yi idda in ba saki uku ba ne, saki ɗaya, saki biyu, tsaya ta yi idda don ka kuɓuta.
Kada a ɗauki jininka a tahi da shi wani wuri. Kada a ɗauki jininka a tahi da shi wani wuri kai baka sani ba. Wannan shi a haɗari babba. To shi yasa aka sanya wannan magana cewa ku kula da idda. Da Allah ce, shi yasa ya ce famalakum wa amma in sabatal masu, amma in ya tabbata ya sadu da ita, ayil waɗa'u shine taki, au sababu huwa dukhulu, kun ji duhuli wal khalwa, kamar yadda mun ka faɗi duhuli da khalwa su ne in an kai mata gidan miji sun kwana guda, kaga duhuli ya tabbata kuma khalwa ta tabbata. Duhuli ya tabbata kuma khalwa ta tabbata, to fala budda min al iddati, nan babu makawa sai an yi idda. Wa taksisul mu'minati, keɓance muminai da anka ce watan wal hukmu amul litanbihi, wannan hukunci gamamme ne don a faɗaka ala anna min sha'anil mu'mini, yana daga sha'anin mumini Allah yankiha illa mu'mina, ba zai aure ba sai mumina. Takhayyuran linnudfa, don zaɓin inda zai azama watan maniyin shi. Akwai wani hadisi wanda ya zo takhayyaru linudufikum, ku yi zaɓin inda za ku azama niyyinku. Ba kowace mace kamata ka aura ka yi kwanciya da ita ba, tsaya ka diba ka gani ta kirki ce, mai addini ce, mai mutunci ce. Shi an ma'anar takhayyaru linudufikum, ku yi zaɓi ga maniyyinku, ku san inda za ku sa shi. Wannan kenan. Ya ce wa fa'idatu summa izahatu ma asa an yi tawaham, abinda a fa'ida don a kawar da abinda aka iya zato min anna dulal mudda yu'assiru fi ijabil idda, tsawon mudda yana tasiri a wajen ijabil idda, wajen fitar da idda. Wannan hukunci na farko kenan ne. Sai Allah ya ce amma irin waɗannan mata famatti'uhunna, ku yi masu tamattu'i, ku ji yadda su daɗi. A ce ka ɗaura ma mace aure bata tare ba sai ka ga ba kaso sai ka sake ta, to famatti'uhunna, ku yi masu mutu'a, ai a duhunna ma yastamti'ina bihi, ku ba su abin da za su ji daɗi da shi. Wa taqaddama fil baqarati aqwalul a'imma fihi, ya gabata can cikin surar Baqara maganganun al'a'imma game da abin da ya shahi shi wannan tamattu'i din, can inda Allah ya ce wa matti'uhunna, sannan wa sarrihuhunna sarahan jamila, ku sake su saki mai kyau, ai akhrijuhunna min manazilikum, ku hitar da su daga gidaddajin ku ikhrajan jamila min gairi dirarin, ba tare da cutarwa ba. Ana son ko an rabu da mace to a yi hitarwa a rabuwa mai kyau, kuma ran da za ta hita, ta hita cikin mutunci. To mu kam za ka isko lokacin da za a kawo kayan amarya cikin mota da mutunci, amma in an rabu za a kwashe su to cikin baro, kuma cikin rashin mutunci, cikin rashin tsari, haka za a kwashi kayan. Nan take kana gane cewa lalle wannan ba da halam ya faru. Wani ma kwaso kaya aka yi a zubat, sannan wani ma kulla ɗaki ya kai. Akwai wanda ya saki matar da ya ce ta tafi gidansu, ta ce a'a ba ta zuwa, ita sai ta yi idda gidan shi. Sai samo kwaɗo ya kulla ɗakin ya batta nan waje. Matan shi suka yi lallashi don girman Allah, ya ce to ya rantse ba ya bari ta shiga ɗakin, kuma duk wadda ta bari ta kwana ɗakin ta bakin aurenta. Dada akwai yashi cikin gidan, ta yi mashi magana ya ƙiya. To don Allah ka bari ɗiyan mutane ta zo nan ɗakina ta kwana.
Kaga dare ya yi kafin gobe ta je gidansu. Ta ce mata ba a yi. Kuma in ki ba ta wuri cikin ɗakin ki ina korarki yadda shi wa. Ta ɓoye Allah nan ya saɗiya cikin ɗaki, dole ta kwanta waje. Wata ta yi ta lallashe shi, to don Allah ina iya ba ta yashin huɗa da hilo. Sannan da ya ci ta in ke ga dama ba ta. Kaga inda da yana iya bari ma ƙasan ta kwana, ɗakin ta, ɗakin da Allah ya ce buyuti inda. Kuma yanzu bari gani wannan, in ta yi ƙarar shi kotu, wallahi in ba a dace ba, in ba an dace da alƙali ba, yana iya hin ƙarhinta, in dai shi yana da ƙarhi ko yana iya ɗaukar lauya, wallahi sai yi ƙarhinta. Haƙƙin nan nata a ƙi ansa, saboda da yawa haƙƙin wasu ya ƙi ya buwaye ansuwa. Haƙƙin reno nan wanda ya zama haƙƙinta ne, to akwai matar da ta yi kan haƙƙin reno ya ɗaukan mata lauya shi kenan, kuma shari'a tabbarkace aka yi wata wata watanni ana yi. Wannan shine matsalolin da aka yi. Amma in an samu alƙalai masu ƙarhin halin da su takardar wani ɗan siyasa ba ta tsorata su, bugo masu waya daga wani babba bai tsorata su, su Allahn da sun ka anshi alƙalancin dan shi, shi ɗai suka kallo, su ƙabarin da za a murɗe su a jefa ciki shi suka kallo, to irin waɗannan alƙalai su kam suna iya tsaya su yi adalci. Amma wasu suna kallon sama, can sama. Kayya, idan alƙali kana kallon wata sama banda ta Allah, ai abu ya lalace. Kuma in ba ka da jarumtaka, ka bari ran kai daɗe, ka aje ka je ka kama wani aiki mana. Alƙalanci aiki ne na jarumai wanda la ya khafu fillahi laumata la'imin, mai tsaurin da bai jin tsoron zargin mai zargi saboda Allah. In ya ga dama ya mayan mai kyau, in wani shugaban jam'iyya ne ya turo maka ko menene ko menene, shikenan sai to. Amma ana alƙalanci a ce wai in shugaban ward na fati ya aika maka da takarda wa jikinka rawa ya kai, shikenan yan siyasa sun, yan siyasa wa suna naɗa ka. Kai, na ji daɗin wani alƙali abin da ya yi bayan ya zartar da shari'a, ya ba da umarni a tsare wani, sai wani babban ɗan siyasa ya mashi barazana, ya ce mashi, kai ranka ya daɗe, ba ta taga ni shigo shari'a ba, kuma ina da manufar shigowa shari'a, kuma babu abin da za ka iya yi mani, don haka ka kama kanka. Shi akan magana ta ƙare, kama kanka. Kaga iyaka ya je ofis ko in an ka dace can ofis su ba su da adalci, in ba mara adalci masu shugabancin sai a taɓa alƙalin saboda shi. Ta amma ina cikin matsalar da aka samu, don Allah a gyara. Wani lokaci alƙali yana ƙoƙarin ya kwatanta gaskiya sai ya ƙi samun goyon baya daga sama. A ita ma'aikatar shari'a ba ku kishin naku, sai ya ƙi samun goyon baya daga sama idan wani ya yi rigaye can ne sama. Amma dai abin takaici abubuwan da aka yi ana bayi a wani abin alƙalai ba su sani ba. Don dai na san wanda alƙalai ba su sani ba, yarinya ce mijin ya ƙiba, ya kore ta, ya mai da ita gidansu, ya ƙi ba ta abinci, ya ƙi ba ta takarda, ta yi zaman shekara ɗaya. An ka ba ubanta shawara a tafi kotu, aka je kotu, to ba a yi sa'a ba, saboda shi mijin abokin abokin shi, to yaron gidan wani babban alkali ne, wai wani alkali, shi abokin abokin shi. Ga shari'a kotu amma an ka ƙi. Yarinyar nan ta je tun ƙarhe 9 sai an tashi kotu tana zanne, sannan aka ce mata ke koma sai 20 kaza ga wata a ba ta takarda.
Yarinyar nan duk inda taka koka ta koka. Ƙarshe sai da aka biɗo wani SA ne a wannan lokaci. Don Allah ka taimaka ma yarinyar gaba, ta san ba ta da ƙarfi, ba ta da dubara. Sai SA ɗin na ya tashi ya je kotu. Da ya je ya wuce wurin alƙali. Ce, a ranka da mi an kai cikin nan? Ya ce a'a, akwai wata ƙaunata wadda ita ce taka wata shari'a, to yanzu dai wata 9 har yau ba a yi shiga ko guda ba, wata 9 ba a yi shiga ko guda ba. To sai alƙali ya binciki shari'ar, ya yi mamaki, lalle akwai shari'ar nan gaban shi. Ya kira rijistara. Ƙarshe ce to lalle ai za su shiga. Ya kira an ka sa, an ka wace rana an ka ba su, ranar kaza, to shi kenan. To shi wancan ran nan saboda gaskiya ta yi mishi wa bai dawo ba, bai ma zo kotu ba, dan iya ga dama bai zuwa. Akwai mai buga mashi waya nan ya ce yi zaman ka cikin yaran kotu. Kaga alƙali kila bai sani ba, shi alƙali bai sani ba. To ran nan yayi laihi tun da bai zo ba, bai san shi yayi laihi ba. Yaron abokin yaron yaron ɗan abokin yaron shi abokin shi a abokin yaron wani yaron wani alƙali, shi ba shi abokin yaron alƙalin ba. Ku duba. To ran nan ya tabbatar, an ka tabbatar mashi yayi laihi. Ai dole an ka buga mashi an ka ce yayi sauri ya zo, an ji alƙali ya husata. Ko da ya zo alƙali ya binciki shari'a, abin gada an ka zo an ka gaya ma alƙali haka. Alƙali ya yi mamaki, matsalar da ya kamata a zo shiga ɗaya ko shiga biyu a kai ƙarshen ta. A ce an yi wata 9 yarinya tana sargaye. Kun ga ashe akwai lokacin da su alƙalan ba su sani ba. Akwai wasu mutane nan gehen kotun nan masu yin aiki ba a sani ba, su suna nan suna gudanar da aikinsu. Don mun san sadda wata tattaɓa zuwa can, sannan ina sakataren sauraron koken jama'a na majalisar ba da shawara ta malamai, sai ta kawo mana koke cewa ga abin da ya faru kuma ta ba da cin hanci. To lokacin da ta ce ta ba da cin hanci kuma ta faɗi alƙalin, tsoro ya kama ni ƙwarai da gaske in wannan al'amari ya tabbata, domin yana cikin alƙalin da muka yi ma kyakkyawan zato. Ke ba shi kenan. To ikon Allah, ko da an kai bincike, ba alƙali ta ba cin hanci ba, ba rijistara ba, wani nan cikin yaran kotu ko 'yan 419 ɗin da annan kotu ya ga ta bata waye ba, ya zagaya da ita can bayan ginin kotu, ya ce alƙali ya ce in kina son a kai ƙarshen wagga matsala taki to ki ba da kaza. Da ta dunkulo kuɗin, ran da za ta bashi ba damar ta bashi kuɗin can waje, sai ɗan samu wani wuri ya shiga nan cikin kotu. Don mun jaddada, ta ce wallahi cikin kotu ne ba da kuɗin, cikin tambayoyin da muka yi mata. Mun ci dan mun san irin wannan, muka ce koko wajen gini can an ta ce a'a, mun dai taɓa magana wajen gini, amma ya ce zo mu shiga can, ki zo mu shiga. To da ke ce ku zo ku shiga a ba alƙali, alƙali ki ga an ba, ta ce a'a, ya dai inda ni bashi dai akwai wani nan gehe, amma ba alƙali ba ne, amma ya ce ma alƙali ya ce an san. To sannan ya tabbata, kaga alƙali bai ma san abin da aka yi ba, bai ma san abin da aka yi ba. To akwai irin waɗannan yaran kotu, sai Allah ya kuɓutar da watan zatonmu, ko kuma wanda bai san cin hanci ba. Wata bauya Allah wadda suka zo su uku da suka faɗi wani alƙali, alƙalin a wajen ƙaura yake, kuma yana cikin alƙalan da muka ganin kyautata masu zato. Su ko wai da za su shigar da koke suka ce sun ba alƙali cin hanci. To hankali na ya tashi, sai muka yi bincike. Ashe tara ce alƙali ya yi masu. Da ya masu tara, suka biya tara, ya zartar da hukunci, ya ce to in za ku ɗaga ƙara, ba ku amince ba ku ɗaga ƙara. Tara cin hanci ne?
Aka ce baki ba da kuɗin ba e. To kuma sai ƙarshe tara ce, kuma akwai takardar cewa ai tara an kai mata. Don alƙalin da muka yi magana da shi sai ya shiru, ya ce to tsaya in yi bincike don yaranmu babu kyawu. Yana son matan nan ya gane ta. Alƙalin na hankalin shi shi ma ya tashi ƙwarai. Ya ce suna yawa wasu sun ka kewaya da ita gehe, kuma tun da ba wayo gare ta ba, wani ma na iya ce mata shi alƙalin. Wani yana iya ɗauko ƙyalle ko naɗi ya ɗan naɗa ya ce shi ne alƙali, ta yadda tun da ba ta da wayo. Sannan an ka fahimta ashe tara ce, ita bata san bambancin tara ba, cewa ta ba alƙali kuɗi. To, a dai a ji tsoron Allah a gyara. Muna fata alkhairi ga alƙalanmu masu shari'ar musulunci tun daga nan jihar Zamfara da sauran jihohi. Muna yi musu fata alkhairi. Abin da ya sa yanzu nika cewa da sauran jihohi, wajen mutum nawa sun turo sun ce, wai tambayar da suka shi, mallan jihar Zamfara ce kaka wa tafsirin yanzu koko? Mu fa muna saurare cikin ga kafaifai, muna saurare a Nagarta da Farin Wata da Sunna TV. To sai mu ji ka keɓe ce a'a, saboda jihar Zamfara nake zanne ɗai ne cewa haka nan. Amma madadin kowa. To don Allah malam ka dai zan game. Ni ce ai mai yawa wasu abubuwa muna gamewa. Kun ga ko addu'a mun kai ba za mu takaita da jihar Zamfara ba, mu ce da sauran jihohi da ƙasa ma baki ɗaya. To su dai jin da suna son dai su ya zama cewa ana yin wa'azin a sauran abin nan. Shi guda ya ce to shi kuma Nijar, shi Nijar yake. To Allah zan faɗin Nijar, a ce ai ko ina muna ba da misali. Muna ba da misali da duk abubuwa, muna kallon musulunci matsayi guda. Ba ruwanmu da bambancin jihohi ko bambancin ƙasa, Nijar da ina duk guda ne. To alƙalanmu na musulunci na jihar Zamfara da sauran jihohi, muna yi maku fata alkhairi da kuma nuna cewa kujerar nan wallahi babbar kujera ce, da kuma sa ido game da irin wannan. Kuma muna godiya ga Allah, yanzu alƙalanmu suna karatu, kuma suna zuwa suna karatun lauyanci suna ku. Don mi? Maimakon ƙila wani alƙali da an ce mashi an turo mai lauya, sai ya ga kamar mala'ika an ka turo cewa shi kenan. A to kai alƙali tunda za ka yi shari'a bima araka Allahu, to ina ruwanka da lauya, shi zai hana ka ka yi? To wani ma tsoron lauyan ya yi. Ko kuma da an ce to mutumin nan yana da alaƙa da wani ɗan siyasa, sai mutum ya ruɗe. Wallahi ana haka. Akwai inda an ka shigar da wata shari'a, bayan an shigar da shari'ar da baya majalisar malamai ta shigo ta ba da shawara ta malamai don sulhi. Malamin da an ka je mu je mu yi zama da shi wannan, to ni dai ban san wannan ziyara ba, domin muna zuwa sai ce to tun da malamai kun biɗi a yi sulhi, wannan ina iya yarda, amma in ba haka ba, ai alƙalin ko jiya ya zo nan ne, ina nan tare da shi ko jiya. Wallahi abin da ce ko jiya ya zo nan ne, kuma ya bani shawara ga hanyoyin da za a yi. Don Allah in ya tabbata haka ba a zubar da kima alƙalanci ba. Gaba na gaban malamin da ni marakiya yake waɗi, ya zo ko jiya. Kuma wallahi da in tabbata da baya sai muka tambayi sakataren masarauta ta wannan wurin, wai akwai alƙali kaza, ce lalle jiya ya zo, ga inda ya aje mota shi ce ya zo. To sai dai mu ɗauki ƙila yana da wata alaƙa da ta kai shi ba ta shari'a ba. Amma dai kai mai shari'a, kai wanda za a yi shari'a gabanka, dawa da ya tai wurin wannan ya je wurin abokan shari'a. Wannan kenan. Akwai masu jajircewa, muna da su. Wa minna rijalullah, wallahi muna da mutane waɗanda su na tabbatar muna da alƙalan da ko mai girma gwamna ya aiko musu da takarda ga su yi, to in dai gaskiya ce sai su yi, muna da su. Amma kuma muna da ko sakataren fati na ward ya aika masu, ya yi waya da su, tsoro suka ji kan wannan al'amari. Ko sakataren fati, balle a ce shugaban fati na jiha ko na ƙaramar hukuma.
Na sani Allah shi a shaidu kan wani alkali da aka yi da shi ga wata shari'a ta aure. Ita ma har ta je ga majalisa. Ya ce shi dai ya riga ya yi izari kuma shari'an na ya riga ya gani ta. Don haka a bashi yanke ta zai in ya yanke, in ba ta yi ba a daga. Aka ce ana da buƙata ya dakata. Gaskiya ya ce ba zai dakata ba. Gabanmu aka ce to yanzu ai matsala in fa ba a yi wani abu ba, ran Juma'a zai zartar da shari'an nan. In ya zartar da shari'an nan ba dama a ɗaura aure. Mu kuma muna son Asabar a ɗaura aure, a ɗauke yarinya a yi Abuja da ita, da can a wuce Dubai. Wani ne ya fi aure shekara shekara da shekaru, dare guda wani ya zo ya kasa yarinya ta ce ba ta so, aka zo da kuɗi an ka rarraba ma dangi da sauransu. To shi ko ya sauri ya ƙara shi wanga wanda ya daɗe yana biɗa aure. Alƙali ya tabbatar da yarinya tana so kuma babu wani dalili da an ka buɗe. To su kuma suna son kada a yi shari'a don a ɗaura aure. Don in alƙali ya zauna ran Juma'a ya ce to na dakatar da wannan ɗaura aure, suna fara ɗaura aure ranar Asabar. To haka an kai shari'a. Kuma bayan ya yi haka sai sheƙa da gudu ya zo majalisar ba da shawara ta malamai. Muka ce to in abu na gaban kotu majalisa ba ta shiga, ba wanda adda ikon shiga sai dai sulhi. Amma dai duk da haka tunda maslaha ce babba to bari a yi bincike. To nan ne aka yi bincike. To inda naka son mahallu shahidi, ana tattauna ya za a yi, sai aka ce matsalar alƙalin tsagera ne, ba ya saurarawa. In ya shi in dai an ka kai juma'an nan zai zartar da hukuncin nan da ya gani. To a yi dubara ya za a yi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ana tunanin dubarar ya za a yi a hana shi yin shari'a, kuma ba mu sanya da an kai ba. Sai muka ji kawai ba a yanke hukunci ba ran Juma'a, ran Asabar aka ɗaura aure kuma aka ɗauki yarinya an kai Abuja, da Abuja an ka wuce Dubai. Kaga dai ko zai appeal shi wannan ai an gama. Ko zai appeal to sai an jira su kenan in sun dawo daga Abuja, daga Dubai sannan. To kaga shi dole da ya dawo ya ce ya bari ga Allah. To ji mamaki a ce a hana azar, to me yasa an ka hana azartar da shari'a? Wane ne ya hana azartar da shari'a din? To a yi gyara kuma a ƙara sa ido ga harkar shari'a, musamman shugabanni waɗanda an ka ɗora ma kulawa da al'amarin sha'anin shari'a, da wannan ta musuluncin da ɓangaren ta baturan, duk ita shari'a adalci aka buƙata a yi gaba ɗai. Faɗuwa ne a ce ɓangaren alƙalan musulunci nan ne an kahi samun damar a sa ko a ɗaura mutum ko a cima mutum mutunci. In an tashi irin wannan su ne wannan faɗuwa ne, gaskiya faɗuwa ne irin wannan. To Allah ya ce ku sake su saki mai kyau, su hita ba da cutarwa ba, ba da shurin kaya ba, ko da ga waɗancan. To bare wa ga wadda ma ba a tare ba. Mala ya ce wala ya juzu tafsiruhu bi talaqi sunni. Ya ce ba a ce ma wannan saki saki sunni, li'annahu murattabun ala talaqi wal lamiru li ghairi al madkhul biha, kuma ai ghairi al madkhul biha aka magana kanta. Na'am.
يا أيها النبي إنا أهللنا لك أزواجك اللاتي آتيت أجورهن وما ملكت يمينك مما أفاء الله عليك وبنات أمك وبنات أماتك وبنات خالك وبنات خالاتك وبنات خالاتك اللاتي هاجرن معك وامرأة مؤمنة إن وهبت نفسها للنبي إن أراد النبي أن يستنكحها خالصة لك من دون المؤمنين. قد علمنا ما فرضنا عليهم في أزواجهم وما ملكت أيمانهم وما ملكت أيمانهم لكي لا يكون عليك حرج وكان الله غفورا رحيما.
Na'am. Imamul Bagawi, Allah ya mashi rahama, ya ce cewa Allah iza nakahatumul mu'minati game da waccan aya, summa dallaqtumuhunna, kun ga ai sai da kai aure sannan ka saki ko? Ya ce to ya nuna cewa saki kahin aure bai yi ba. Baka aure mace ba sai ka ce ka sake ta, bai yi ba. Da mutum ya ga wata mata ya ce in na aure ki na sake ki, bai yi ba. Ko kuma duk matar da na aura na sake ta, bai yi ba. Wannan shi a fatawar sarkin musulmi Ali ibn Abi Talib da almajirinsa Ibn Abbas da Jabiru da Mu'azu da Aisha, kuma shi a fatawar Sa'idu ibn Musayyab da Urwatu da Shuraihu da Sa'idu ibn Jubair da Qasimu da Dawus da Alhassan da Ikrama da Ada'u da Sulaiman da Mujahid da Sha'abi da Qatada. Wai manya kenan ne kai wa akasaru ahlul ilmi. Kun ga dai bai gangaro mana cewa to cikin limamman ga huduwa wa'adda wannan fatawa wa bihi qala Shafi'i, shi ma ifa atawar Shafi'i ba. Wannan kenan. Amma Ibn Mas'ud ya ce a'a, ya saki in ya ce in na auri wancan na sake ta, in ya aure ta saki ya tabbata. Shi a fatawa Ibrahimun Nakha'i da ashabun ra'ayi. Wa qala Rabi'atu wa Maliku wal Auza'i, su ma nan Malik da Auza da malaminsa Rabi'atu da Auza'i suka ce in ayyana imra'atan ya ƙa'u, in ya ayyana mace ce wance duk na aure ta na sake ta, to shi Imamu Maliki ya ce ya saku. Wannan shine mun ka karanta tun littafanmu na Malikiya. Amma wa in amma fala ya ƙa'u, in ya ce duk matar da na aura na sake ta, to bai yi ba. Aka tambayi Ibnu Abbas, ka ji fatawa Ibnu Mas'ud cewa saki yayi ga wanda ya ce duk na auri mace na sake ta. Ibnu Abbas ya ce a kazabu ala Ibnu Mas'ud, sai dai ko sun yi ƙarya ga Ibnu Mas'ud waɗanda sun ka ce ya ce. In kana ƙalaha, har in malam ya ba da wannan fatawa, fazallatu alimin, talalabiyan mallami ce ya ba da fatawa bisa ga kuskure. Mutumin da duk ya faɗi haka don shi ya ƙara tabbatar da nashi. Amma kaga Imamu Maliki shi ya ɗauki wannan, sai dai ɓangare guda ya ɗauka na cewa in ya game wannan duk shi a cikin su Askari da Muhtasar da sauransu, in ya game. To ga waccan fatawa dai in baka yi aure ba ba saki, saboda Allah cewa in kun aure mata muminai sannan kun ka sake su. To sai Allah ya ce ya ayyuhan nabiyu, ya kai annabi. Ga waccan an ce ya ayyuhal ladzina amanu inna ahlalna laka azwajaka, lalle mu mun halatta maka matanka allati ataita ujurahunna, waɗannan da ka ba sadakin su waɗanda an wurinka, min ayyi ƙabilatin kunna, kowace ƙabila suke. Cewa ataita ujurahunna wa in sahan nikahu bidunihi, ko da aure yana inganta ko ba da sadaki ba. Ai an fahimta, da baya a ba da sadaki. Kun san shi sadakin gada wai man nan muka cewa wai in an biya sadaki to ta zama mata. Ai sadaki shi duk da rukuni ne, ba shi ana yin shi bashi. Ana ɗaura aure, mai ɗaura aure ya ce na ɗaura auren wance da wane bisa ga sadakin da wane yana Abuja sai ya dawo ya yanka. Ishadu ya jama'atul musulmi da ba a waɗi ba. An ayyana wanda zai faɗi sadaki. Mun ɗaura auren wane da wance bisa ga bashi, zai biya ta sadakin cikin shekara 5. Duk ana yi. To kana cewa in an ba da sadaki ta zama mata, ba a yi siga ba an kai haka ne a mu nan gare mu fatawa ingantatta tabbatatta, yan uwa almajirai da malamai wanda adda sauran ja ya sake dawowa ya duba. Mu dai nan urfin mu ba ba da sadaki shi a aure ba. Wannan fatawa da nika waɗi ita ce fatawa ta majalisar shura ta jihar Zamfara ta malamai. Falillahi alhamdu wal minna. Mun gode ma Allah da ya zama mu muka ɗauki wannan matsala muka kai ta. Aka yi watanni ana bincike ana tattaunawa. Ba a gushe ba sai ran da an ka kai ƙarshen wannan matsala. Ina tuna ran da an ka kai ƙarshe an ka yi ƙarari Da rinjayen malamai, domin cikin malami wajen 30 ne, da rinjayen kusan 27 duk sun tafi lalle dai wanga bincike da an ka yi, to an gano ba da sadaki ba shi aure ba. An ɗauko wani bincike da malaman Gidaɗawa da Sokoto suka yi, to sannan an ka hitar da ƙarari. To bayan hitar da ƙarari na lokacin da an ka hitar da wannan ƙarari, marigayi Sheikh Ja'afar Adam, Allah ji kanshi, yana nan yana wakili a majalisar. Kowa ya jiya bai koma ga Allah ba sai da ya yi wani wa'azi ya ce, da ina cikin masu ba da fatawa in an ba da sadaki aure ya yi, amma yanzu lalle ba haka ba. Ya ce da can ya bayar sanda duk an ka zo da duk suna cikin waɗanda, saboda akwai fatawa ta shehin malami Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, Allah ji kanshi, shi bisa ga nashi ijtihadi a wannan lokaci, to ayin an ba da sadaki, sanda an ka zo an san sadaki, ai an ce ka bani, ai mai ɗiya ya ce ya bayar, don haka an ba da sadaki kamar aure ya yi. To kaga sai ya zama cewa ya sai da ya faɗo ga magana. Wani taro na malamai da an kai shi ma a Sokoto nan Giginya, to da aka zo sai magana ta zo tan ana ta rikici a kai. Wasu malamai suna cewa to ai tun da Shek wane ya ba da fatawa, to abin sha'awa, a Dr. Mansur, Farfesa Mansur Ibrahim sai miƙe cikin taron da ya ce, jama'a, da a ba wani ɓoye-ɓoye, wani malami ya ce wani menene, malamin mu Shek Abubakar Mahmud Gumi, Allah ji kanshi, shi ya taba ba da wannan fatawa. Sadda ya ba da fatawan nan, ya ba da ita bisa ga abin da ya fahimta, Allah ji kanshi ya saka mashi da alheri. Yanzu an gano kuskure ce, ba za a bi ta ba. Mu da ka cewa ko mazhabobin nan an ka gano abin kuskure ne, mu aje su mu bi abin da ya tabbata fiqhu sunna, ya tabbata sunna, to za mu tsaya mu yi takalidi mu ce in shakwa da ya waɗi da mun koma shikenan, sai aka kai ƙarshen magana na. Babu makahon takalidi ga addini. Ko ba da fatawa sai aka gano ya yi kusi, sanda ya ba da fatawa iyakar fatawa shi kenan ne, iyakar abin nan kenan, bakin iya fahimta shi kenan, an fahimta, to shi kenan ne. Ko ina tsammanin ko karatun dare ko cikin fatawoyi na ba da wata fatawa ta magana agwagwa in ta rasu da sauransu. Wani abokin karatunmu ya bugo mawa ya ce ta, amma malam ka ba da fatawa saɓanin abin da Liman Isa ya baya, Allah ji kanshi, ta magana musan agwagwa da sauransu. Nice to Allah ji kan liman, nice to amma aini tun malaminmu na da rayuwa, Allah ji kanshi, tun wannan lokaci nake ni fahimta ta saba ma abin da malam ya tafi a kai na magana da magana agwagwa. Kuma in baka mance ba, ai wata rana mun tafi mun zauna da liman muna ƙara tambayoyi da ƙara neman bayani cewa malam Allah ji kanshi ya kawo nassi, ya kawo hujja da maganar Muhtasar da ya ce wal bahariyu walau dalat hayatahu bi bari, dabban ruwa ko da yana daɗiya in ya hito a sarari in ya mutu ana ci. To amma abin da wasu malamai suka bincike, to ai dabban ruwa wadda ta tabbata ta ruwa ce, sai dai ta hito cikin ruwa ta ɗan daɗe ta koma. Za ka samu agwagwa na manne, akwai agwagwan ruwa wadda ita da'ima cikin ruwa, wagga agwagwa za ka ga ta hito ba wani wuri ba, ko tafki ba su da inda take, ba ma tafki, sannan zuwa ta kai ita ta yi iyo, ita tana nocewa. Amma wagga agwagwa tamu ta sarari tana kaga tana nocewa ta yi kwanuka cikin ruwa. To sai na ce mishi haka shi fatawa take. Idan ya zan cewa an yi bincike ko kuma ga fatawa, ba a cewa dole a yi takalidi, tunda ma gashi ana kallo waɗanga malamai da sun ka rubuta, sai a ga wata fatawa, sai a ga ga wadda ta yi ta ƙarfi, kuma dole a baro ta a dawo ga wadda ta yi ƙarfi. Ga abu cikin risala ka gani, cikin askari ka gani, waɗanga malamai suna ce kai bal Ibnul Qasim ma shi ya ba da fatawa, amma sai a dawo ga wata fatawa. Kai Imamu Maliki din ma, Imamu Darul Hijra, Allah ya mashi rahama, uban tahiyyar ma gaba ɗaya, shehin malamin fiqh da hadisi, shi da tuta biyu yake ɗauke da shi, shi Imamu Malik a ɓangaren hadisi abin nan amirul mu'minina ne, a ɓangaren fiqhu hujjatul islami wal muslimina ne, hujjar musulunci ne. To amma akan samu fatawa kuma a gastun almajiran ma Ibnul Qasim ya wurin ijtihadi, don matsalar ijtihadi Amma in waga nassi, in malami ya karanta nassi ko ba ka son shi dole ka yarda don nassi ne. Yawwa, to wurin ijtihadi adda wannan kawai. To shine ya ce har in malam ya faɗi, to amma dai ƙarshe abin da ya ce kenan ne. To ya ce ya ayyuhan nabiyyu inna ahlanna laka azwajaka allati ataita ujurahunna. Mun halatta maka matanka waɗanda kabba sadakin su, waɗanda ka riga kabba, mun halatta maka su suna nan a matsayin matanka, kuma cikin kowace ƙabila suke, bi ita il ajali. Yace ishara ilal waqi minhu wal aflalu allaiqu bihi wa bi ghairi wa ma malakat yaminuka, kuma mun halatta maka abin da da maka ta mallaka na kuyangi waɗanda kake tare da su, mimma afa Allahu alaika, waɗanda Allah ya baka daga kafiran da an karibe suka dawo sa kuyanginka, kamar irin su uwanmu Mariya radiyallahu anha, Mariyatul Qibdiya. Kaga ba a ƙirga ta cikin matan manzo Allah, amma sadakan manzo Allah, kuma ita ma ya haihu da ita. Duk matan shi in banda uwan mu'minai Khadija ba wadda ta haihu tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ba wadda ta yi bari ma ko batan wata. Amma kaga ita ta haihi Ibrahima. Mun halatta maka waɗanda, sannan wa banati ammika, mun halatta maka ɗiyan amminka waɗanda a tare da kai. Ka san mutum na auren ɗiyan ammin shi ko ɗiyan wan babanka ko ɗiyan ƙanan babanka, kana auren su da ɗiyansu duk kana auren su. Shi ma ammin akwai inda yake da kunya amma halal shi ammin ya auri matar da ɗan wanshi ya saki. Ai akwai kunya ko? Ɗan wanka, ɗan wanka uwa ɗaya uba ɗaya kake da baban shi, ai ɗanka ne ko? Sai ya auro mata ya saki, kaga baba ta ce maka ko? To sai ka je ka aure kai halal, halan mai nauyi ko kuma halan mai kunya a cikin kamar wa ya aure matar ƙani, kaga halan mai kunya amma halacci amma babu kunya. Amma an saba ganin ƙane ya aure matar wa, kamar dan maslaha aboki ya aure matar aboki wanda kuma suke kud da kud don maslaha. An fahimta, don maslaha. Dr. Rabi'u Shehu da Dr. Muhammad Haruna kaga dai tare suke tun da har yau, ko na kud da kud, wanda kowa ko dangin shi bai shiga, ko dangin kowa ya san taron su. To sai ya ga ga maslahar da zai sa wani ya ga ga maslahar da zai sa ya auri iyalin wani da ya rasu ya bari. Ai ba wata matsala ba ce. Kaga duk, amma duk sai a ce dai akwai kunya ko? Sai a ce akwai kunya. Don su duk ba abin nan ne. Wasu ba su cika damuwa ba ga harkar sha'anin aurayya da sauransu. Akwai abin da ya faru ga Malam Sirajo Rabi'a, Allah ba shi lafiya. Matar da Liman Bashir Sirajo ya saki, sai wani ɗalibi wani aure ta. Gabana muna zanne da shi malam. Bayan an ɗaura auren da shi wanda ya aure ta wanda take wurin shi yanzu, sai malam ya ce kai ya kaso ya wuce, zauna. Na ji an ɗaura maka aure baka gayyace ni ba. Sai shi ya noce kai, sai ce a faɗa man dalili. Ya ce to tuba ni kai. Ya ce a faɗa man dalili, kana nihin dan Bashiru ya saki mata ka aura ba za ka gaya man ɗauran aure ba? Wallahi abin da an kai kenan gabana. Ya ce to tuba ni kai. Ya ce a to ka da yi laifi. Shi kenan an ka tashi. To kaga wasu ba su mai da abu wani abu ba. To irin wannan dai aure da wadda taka ce maka baba, ana baba watan baba miji, kamar diyar taubashinka wanda ubanta diyar taubashinka, watan diyar taubashinka, to sai ka aure ta. Kaga baba ai taka ce maka ko? Duka dai irin waɗannan ne duk suna ciki. Matan malamin ka ka aure.
Akwai malamin da har wasiya ya yi ma wani almajiri, kuma Allah ya taimaka almajirin ya cika wasiya, amma lokacin tsangwama ya samu. Ina ji sannan sunna bata bayyana ba ne ko? Wallahi tsangwama almajirin da ya samu, sai da ya bar nan ya tashi ya koma Kano, sai da ya gudun hijira. Wurin ɗiban ruwa ga hongo ya aza bokiti, wata ta zo ta tunkuɗa bokiti. Ke ko ke tunkuɗa bokitin wannan malami, to malaman da ka aure ɗiyan matan malamansu. Wurin ɗiban ruwa ga hongo, in ya wuce a ce kun ga shi nan. Wai abin mamaki, wai hadda almajiran, wai akwai waɗanda da ƙi zuwa ɗaurin auren. A to an yi jahiliya. To shikenan in matan malam, shi malam in ya, to shikenan sai a batta. Da kun san abin da yasa ƙasa Hausa duk babban malami in ya mutu shikenan sai makaɗi ko maroki su ɗai ka auren matarsa, ko baushe wanda ka halbi mai abin nan, su ne kawai, su ne kawai. Da duk ai wannan jahiliya ba wanda zai aurenta. Bangare kawai. Wa hadha allazi ahalla lahu min alqarabati tawassudun bayna al-ifrad wa at-tafrid. Wannan abin da Allah ya halatta mai na dangi don a shiga tsaka tsakanin wuce wuri da sakkaci. Su Yahudawa suna auren bintul akhi, diyar dan uwa da diyar ƴan uwa, diyar wa ko diyar ƙane, su Yahuda duk aure suka yi. Su kuma Kirista ba su auren zumunci illa mata ba da sai abin da ya yi nisa, ila sab'ati ajdadin, sai in an kai kaka bakwai. Ba mu sani ba su Kirista na yanzu suna yi koko kila na wancan zamani ne. Su Kirista ba su auren kusa, su ko Yahudawa kai duk auriya suka yi, haɗi yawa da ɗiyar ƙane. To amma da musulunci ya zo ce ba ka auren ɗiyaywa ko ɗiyar ƙane, kamar da an kai bayani, waɗannan ɗiyanka ne, ko uwa guda uba guda, ko uba guda ko uwa guda. Wa ifradul ammi wal khal, kadaitar da ammi da khal, ma'a jam'il amma wal khala, kuma tare da hada, an hada, an nan an ifradi wurin ammu, amma wurin amma da khala an yi jam'i, to littakhfifi. Wa usiru bi zalika lisharafi, an zaɓe su da haka saboda ɗaukaka. Naziruhu, abinda ya kama da wannan cikin Alkur'ani inda Allah ya ce anil yamini wa shama'il. Kaga ai anil yamini mufradi ne, sai an ka ce wa shama'il, alama ta kaddama. Wa qila li anna al amma wal khala fil idlaqi ismu jinsi, ai ammi da khali sunan jinsi ne ka sha'ir, wa laysa kazalika al ammatu wal khala. To amma wal ayatu naskhun li hukmi ma yati, la yahillu laka nisa'u min ba'du. Wannan kenan. To Allah ta'ala ya ce, watan bayan wannan sai Allah ya ce wa inimra'atun wa inimra'atun wa inimra Wa imra'atun mu'minatan, wa imra'atan, ina ji ko wa imra'atan mu'minatan, adafi alama sabaka, mace mumina, in wahaban nafsa halin nabi, in ta ba da kanta kyauta ga annabi sallallahu alaihi wasallam, ta ce ba ta son sadaki, in arada nabiyu an yastankihaha, in annabi ya nihin ya aure ta, to fa inna hibataha minhu, wannan kenan.
وامرأة.
In annabi ya nihin ya aure ta, to an halatta mashi, shi a amsa shi gare shi. Amma khalisatan laka, kai ɗaya adda wannan, min dunil mu'minina, banda sauran mu'minai. Duwa da mace ka son miji ba ta cewa na baka kyautar kaina ko na baka sadakin, ko ta ɗauko kuɗin sadakin ta bashi ya bata, a'a. Sai dai in ke mashi wata kyauta can, ya ɗauko kyautar nan ya biya maki sadaki. Mala ya ce sharɗun li sharɗil awwal fi isbatil hilli, fa inna hibataha minhu la tahilluha illa bi iradati nikah, sai in yayi nihin aurenta. Fa inna tilkal irada jariya majaral qabul, kamar ya karɓa kenan ne. To shine ya ce khalisatan laka min dunil mu'minina fala tahillu lahumul mar'a bil hiba illa ma'a sadaqi. Amma wai juzu indal malikiya aqadun nikahi bi lafzil hiba. Malikiya ɗai adda kulla aure da niyyar bayarwa kyauta. Kun ga ai mu ana zuwa ce na ina neman ka bani diyakka, sai ce na baka. Ga malikiya kun ga na baka, kaga da sunan hiba an kai. Alhali saura abinda suka so a ce a'a, ka auren man da diyakka in ba wani na auren maka ka bashi, to wannan auren wa.
Su saura sun ce in dai aurarwa bata zo bai ba, amma Malikiya ta ce bilafzil hibati, khilafan lishafi'iyya alqa'ilina bi anna zalika min khasiyatin nabi sallallahu alaihi wasallam, annabi dai adda wannan. Qulna lahum, mun ce ma Shafi'iyya, la tashrifa fi takhsis bil lafzi, nan babu wani tashrifi in an ka ce an keɓance shi bil lafzi, bal khussisa bi isqadi sada, ai inda an kai mai takhsisi dai kayar da sadaki, li annahu aula bil mu'minina min anfusihim. Wa fi siyaqil aya qarinatu tashrif, cikin siyaƙin wannan aya akwai alama qarina ta ɗaukakawa bittifaqin. Wa khayyarahu Allah ta'ala, Allah ya bashi zabi fil qabuli war raddi, ya karɓa ko ya mayar, tawsi'atan wa raddan lima yuzannu min anna makarimul akhlaqi qubulul hiba. Shi an faɗaɗa mashi domin yana cikin makarimul akhlaqi inda ya kyauta ce ka karɓa. Wa raddiha hajana wa izaya lil wahib, da ganga a baka kyauta abu ne wanda bai dace ba da cutatar da wanda ya baka. Fa abu dalallahu zalika zanna, sai Allah ya bata wannan zato. To da Allah ya ce khalisatan laka min dunil mu'minina qad alimna ma faradna alaihim, su mu'minai mun san abin da mun ka farlanta masu fi azwajihim ga matansu na hukumce hukumce, su la yazidu ala 40. Duk wani muminin duniya bai wuce mata huɗu. Magana cewa Allah ya ce masna wasu lasu wato waruba'a, in an haɗa tara kenan, to wannan fassara ba ta salafu ba ce, ba magabata adda ita ba, salafu ba su yi wannan fassara ba gaba ɗai. To in mun zo insha Allah ya ce wa ma malakat aymanuhum, da abin da damar su ta mallaka, mun gaya masu hukunci.
ما ملكت
Likai la yakuna alayka harajun, kada ya zama kana da kunci, shi yasa mun kai maka wannan baiwa muka faɗaɗa maka. Allah bai son annabin shi ya zama yana cikin wani kunci sallallahu alaihi wasallam, shi yasa aka faɗaɗa mashi. Wa kana Allahu gafuran rahima, Allah ya zamo mai gafara kuma mai rahama. Allah kai mana gafara, kai mana rahama. In mun zo za a yi ƙarin bayani game da wasu hukunce-hukuncen fiqh da wannan aya ta kunsa, to sannan mu je turji man tasha'u min hunna. Allah ya mana muwafaqa da alkhairi, abin da mun ka faɗi daidai Allah ka ba mu lada, kurakuran da mun kai Allah ya yi mana. Wassalamu alaikum warahmatullahi.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Allah saka malamai da alkhairi. A yau akwai saƙonni kamar haka. An aiko da neman addu'a daga iyalan marigayi Dan Bunza mai lemu da ke gidan Sambo Gusau. Haka ma an aiko da naira 500 neman addu'a daga Umaru mai shanuwa da ke shiyar Matazu Tudun Wada Gusau. Wata bayar Allah ta bayar sadakar fanka tana neman addu'a. Iyalan gidan marigayi ma Alhaji Lauli Dan Iliya Dan Gulbi, tsohon shugaban majalisar karamar hukumar mulki ta Maru, sun aiko suna neman addu'a gare shi. Wata bayar Allah ta aiko da kaya tana baran addu'a ta hannun Malam Nura Mustapha. Wani bawan Allah ya aiko da Alkur'ani mai girma guda shidda yana baran addu'a. Wata bayar Allah ta aiko da littattafai guda 10 tana baran addu'a ta hannun Malam Muktar Hamza. Wata bayar Allah ta aiko da kuɗi naira 500 sadaka tana ta wato naira 500 sadaka ga malam tana baran addu'a. Allah ya bata ilimi mai amfani. Daga ma'aikatar ƙananan hukumi da lamuran wato ayyukan gayya ta jiha an aiko da Alkur'ani mai girma guda biyar ta hannun Malam Hamisu mai wa'azi ana neman addu'a. Duka sai
Muna roƙo ga Allah ya biya musu, ya karɓi sadakokinsu, ya biya masu buƙatocinsu, da 'yan uwa waɗanda suke neman addu'o'i akan harkar kasuwancinsu, muna yi masu addu'o'i. A daidai nan muna yin addu'a Allah ya ƙara fatahi ga Alhaji Ismail mai lemu, duk da bai yakan so a faɗi ba bisa ga sadakokin da yaka yawan aikawa na abin da yake sayarwa, Allah ƙara buɗa mashi. Da 'yan uwa waɗanda suke masu ɗimbin yawa waɗanda suke gabatar da sadakoki ko dai keɓance ko kuma gamamma ko wadda a matsayin gare mu ko ga al'umma, to Allah saka ma kowa da mafifici alheri.
Amin. Za mu karanta takarda guda wannan daga Hajiya Iya, ta aiko da saƙon.
Shin mijin?
A'a.
Oho.
Wani bawan Allah dai ne.
Oh, sai ya zo ya ɗauke kuma haƙƙin mutane ne.
Sai ya ɗauke. A'a, nata ne.
Oh, nata ne.
Eh.
To Allah shirya shi ya bari.
Amin.
Muna amfani da wannan dama, kwanaki kamar yadda an ka saba dai shekara akwai sadaka ta zakka wadda aka aikowa daga gidan wajen Dr. Dauda Lawal Dare, kuma kamar yadda an ka saba an aiko, kuma kamar yadda aka saba a raba kuma an rarraba. Muna roƙo ga Allah ya saka musu da mafifici alheri, ya ƙara mashi arziki da wadata, ya gafarta ma marigayi da sauran marigaya baki ɗaya.
Wannan baiwa Allah Hajiya Iya ce.
Allah gafarta malam.
To Hajiya Iya, to masha Allah.
Sai a yi addu'a, lokaci ya wuce.
To Allah taimaka. To ita ce mai yawan mai asibiti wanda aka ce asibiti. Eh? Lalle muna yawan jin asibitin Hajiya Iya. Oh, ita sai kayan awo. To lalle bai dace ba, kuma dai ga yadda muka ji ɓoye Allah nan tana taimakawa, tana ƙoƙari, mata suna yi mata addu'a alhairi. To Allah ƙara taimaka mata da sauran dukkan masu ayyuka alkhairi da kuma masu taimakawa akan harkar lafiya. Muna roƙo ga Allah ya taimaka masu. Muna yin addu'a ga 'yan uwanmu ɗalibai waɗanda suke ƙasashen waje kuma an ka kulle aka samu wannan matsala. Muna roƙo ga Allah ya zama tare da su, ya ba su aminci da natsuwa, ya gwada mana walwalewa wannan matsaloli, su ci gaba da karance-karancensu, suna zanne ba su makaranta, ba su gidajen uwaye. To Allah ya natsar da su cikin zuciyarsu. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله وسلم على النبي الكريم وآله وصحبه. Allah ka karɓa mana azumin mu da ibadodin mu, ka yi mana muwafaka da Lailatul Qadari. Wannan dare da za mu shiga shine da cikin muhimmin daren Lailatul Qadari. Allah ka yi mana muwafaka da Lailatul Qadari allati hiya khairu min alfi shahr. Ka ba mu aminci da zaman lahiya. Ƴan uwa da a cikin mawuyacin hali a ƙauyuka, Allah ka zama tare da su. Ka ba mu aminci da zaman lafiya a cikin wannan jiha da wannan ƙasa da duniyar musulmi baki ɗaya. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Amin ya rabbal.